Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Tunda fa tabbas mun san cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta doki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Za mu dubi wannan kara insha Allahu, yayin da daga nan za mu dubi nasarar da Arsenal ta samu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Shakhtar Donetsk a filin wasan da na Emirates. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda biyu insha Allah, har ma da gwagwarmayar da PSG take a gasar cin kofin zakaru a wannan kakar ƙwarai da gaske. Saboda fa tabbas ƙungiyar tana cikin ƙalubale bayan ta sake barin maki a karawan da ta yi a wannan gasa na cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven. Za mu dubi waɗannan jerin wasa. Hasali a gefe guda akwai wasa mai ɗumi ƙwarai da gaske a gasar da cin kofin zakaru da ke jiran mu a ranar Laraban nan. Dan fa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a filin wasanta a daidai wannan lokaci. A ƙasar Sifaniya za a fafata wannan wasa, dole mu tsunduma wannan karawa, dole ne mu dubi bayanai da muke ɗauke da su gabas da yamma, kudu da arewa a cikin wannan wasa. Kafin daga bisani mu dubi karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha, kazalika a gefe guda za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig da Liverpool a ƙasar Jamus, duka dai a cikin wannan tattauna insha Allah. Gasar cin kofin zakaru kenan, zakaru masu jajayen kai su suke fafata wannan gasa, kuma dole ne mu duba na tsanaki dangane da wannan gasa mu kashe lokaci. Hasali waɗanda ba sa cikin gasar, musamman ƙungiyoyi irin su Chelsea, irin su Manchester United da ke kofin gajiyayyu da kofin nakasassu, sai dai mu ɗan tallafa musu dai zama da cewar an tafi tare da su, kada ya zama da cewar ba a ɗauke su an tafi ba. Amma su kam sai dai su mana haƙuri, yau za mu kashe lokaci ne kawai akan manyan ƙungiyoyi ƙwarai da gaske. Eh, waɗanda ba sa wannan gasan ba babban ƙungiya ba ne gaskiya. A gasan da ke da su Aston Villa, waɗanda ba sa nan sai su ƙara haƙuri. A daidai wannan lokaci dole mu miƙa saƙon godiya na musamman gajerin mutane ƙwarai da gaske a wannan mataki, wanda wasu daga cikinsu saboda rawar da Real Madrid suka taka ne, wasu kuma daga cikinsu kawai sun ci gaba da ba da guduma ne a wannan shafi ƙwarai da gaske, musamman magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid a wannan mataki. Akwai wato Abba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ke birnin Madina a daidai wannan lokaci. Tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100% ko mun zauna akan ditar ka a daidai wannan lokaci. Za mu ci gaba da ka bayanai daga sassa daban-daban ƙwarai da gaske. Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ka ji kasada. Mutum yana kwance a gadon asibiti, fi sabilillahi an saka maka ruwa. Sani Finisha na Real Madrid an saka masa ruwa fa, ya fita ya tafi kallon ƙwallo. Na ce to gode wa Allah tunda sun samu nasara shikenan, dan da ba din haka ba da yayi ko da yake in ya je in an doke su gaskiya nan watakila rashin lafiyar zai da gaba ɗaya, sai dai a ji a ɗauke shi. To muna da Allah ya baka lafiya Sani Finisha a wannan mataki, tunda tabbas ya tabbata kana kwance asibiti an sa maka ruwa, amma wannan bai hana ka tsallakewa ka tafi ka je ka kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kara da Borussia Dortmund ba, ko shakka babu. Ga kuma Saje Fulka na ƙungiyar ta Real Madrid wanda shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba. Ka san shi da Vini Junior ne, ba isa a raba su ba, sai dai godiya kawai ina ga maka. A gefe guda ma akwai saƙon wato mutanen ƙungiyar ta Real Madrid Dahiru, wanda shi ma ƙwarai da gaskiya riƙe wuta domin a ci gaba da ka bayanai daga sassa daban-daban. Muna godiya da gudunmawar ka 100% a wannan mataki, kuma tabbas muna godiya da saƙonni daga sassa daban-daban a kodayaushe dangane da wato wannan shafi ci gaba da kafafen bidiyo, ba wasu matsaloli, ba tangarɗa, babu wasu ƙalubale ƙwarai da gaske a wannan mataki. To ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga abin da ya kama a daidai wannan lokaci. Kuma daga karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za mu faro a wannan mataki, nasarar da samu na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a wannan gasa na cin kofin zakaru. Shi yasa nace maka gasar cin kofin zakaru, dan wannan karawa da Madrid ta yi da Borussia Dortmund ta nuna cewa ita zakara ce ƙwarai da gaske. Ta ƙara ba mu tabbacin cewa wannan gasa na cin kofin zakaru nata ne, mallakinta ne, kuma ba wanda isa ya raba ƙungiyar ta Real Madrid da wannan gasa. Hasali duk inda ka faɗi Real Madrid dole ne ka faɗi sunan gasar cin kofin zakaru, saboda wannan gasa nasu ne. Abin da yasa nake wannan jawabi, tun kafin mu tsinduma ko ina, a tarihin gasar cin kofin zakaru babu wata ƙungiya da aka taɓa zira mata ƙwallaye biyu ta warware waɗannan ƙwallaye ta samu nasara. Dama tuntuni kafin wannan wasa da Real Madrid ta murza da Borussia Dortmund, Real Madrid ne kaɗai ta taɓa yin haka. To yanzu wannan nasara da ta samu ya zama da cewa ta aikata haka sau biyu kenan a wannan gasar. To in baka ba Madrid gasar cin kofin zakaru ba, za ka ba? Magana ta gaskiya dai. In dai za mu yi magana ta gaskiya ƙwarai da gaskiya a wannan mataki. Vini Junior za mu zo kansa, dole ne mu yi maganar ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, saboda rawar da ya taka a wannan wasa. Rawa ne na gani in faɗa, yabon gwani kuma ya zama dole ƙwarai da gaske. Amma kafin rawar da Vini ya taka, mintuna 45 na farko malam gwagwarmaya kawai aka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
Ƙalubale ne aka fuskanta gabas da yamma, kudu da arewa, wanda hakan ya bada dama ƙwarai da gaske wa ita ƙungiyar ta Borussia Dortmund har ta zira ƙwallaye biyu. A ganawa da manema labarai da Carlo Ancelotti ya bayan karkare wannan wasa, mai horaswan ya bayyana cewa a mintuna 45 na farko Madrid ta fafata wannan wasa ne kamar tana jin kunyan ƙungiyar ta Borussia Dortmund. Dan kamar kusan abin da ya faru kenan. Za ka rantse ka ce an sauya riga, kamar da na gaya musu a sansanin Real Madrid da Barcelona, sai ka ce sun canja riguna, kamar Madrid ne ta koma Borussia Dortmund, Dortmund ɗin ta koma Real Madrid. Amma abin bai wani bani mamaki sosai ba, saboda a wannan gasar gaskiya Borussia Dortmund tana zira ƙwallaye dama a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban. Kuma abin da take nan a wannan mintuna 45 na farko ta kai hare-hare bayan waɗannan ƙwallaye biyu. Julian Brandt ya buga ƙwallon da sai da Thibaut Courtois ya da gaske kafin ya ture. Yana ta musu tsawa na su inganta abubuwa. Tsakiyar fili ya zama na cewar kamar ya ɗan buɗe a wannan mintuna 45 na farkon. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund kuma suka yi ta kai hare-hare a duk lokacin da suka tsinci kansu da ƙwallo. Shine abin da suka kai a wannan wasa. Guirassy ya taka tasa rawar, Donyell Malen shi ma ya bada guduma 100% wanda ya zira ƙwallo ya bada tallafi an zira ƙwallo a waɗannan mintuna 45 na farkon gabaki ɗaya. Amma bayan hutun rabin lokaci a nan ne Madrid ta shiga cikin wasa. Dan kasan su buga ba Madrid ba ruwansu, yanda kasan buga ba Madrid ɗin Najeriya haka suke a nahiyar Turai. Ba sa ɗaukan wani kofan kuskure ba kuma sa ɗaga gaba. Daga an musu ba daidai ba za su zo su ce ba a musu ba daidai ba. Kawai shine. Haka kuma suke. Kuma bayan wannan hutun rabin lokaci da aka tafi haka suke buga sowa a filin wasa na basu ji daɗin wannan mintuna 45 na farko da Real Madrid ta fafata ba. To a wannan hutun rabin lokacin da aka tafi da aka dawo a wannan matakin, kuskuren da Nuri Sahin yayi, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, shine sauyin da yayi. Ya zama da cewa ya mai da ƙungiyarsa ta mai da hankali wajen tare gida ƙwarai da gaske. A gasar cin kofin zakaru za ka yi haka wa Real Madrid? Kai lissafin tare gidanka na mintuna 45 a Santiago Bernabeu? Ka sha ƙwaya yi. Wala ƙwaya sha. A Madrid din? To Madrid a gasar cin kofin zakaru ko saura minti 5 ne ka yanke hukuncin tare gidanka wai 100% ka mutu ai. Sai dai Allah ya taimake ka kawai. Kai ko Lille da suka yi a kwanakin baya bayan nan, Madrid sun haɗa damammakin, sun tashi tsira da wasan, sun samu damammakin da ya kamata ce sun doke ƙungiyar ta Lille ma. Kawai rashin rabo ne. Magana ta gaskiya kenan. To kuskuren da Nuri Sahin yake kenan a Santiago Bernabeu, kai lissafin tare gidanka mintuna 45 a karawa da Real Madrid, ai ka karkanka. Ana dawowa daga hutun rabin lokaci da na ga yanayin abubuwan, wallahi wanda muke kallon wasan da su nake musu shikenan. Madrid sun ci wasan nan an gama. Ana kaiwa minti 60 da Antonio Rudiger ya dasa wannan ƙwallon da ka nace musu an tashi a wasan nan, Madrid sun ci wasan nan, magana ya riga da ya ƙare. Kuma kafin ka ankara minti 60 ɗin nan da ɗaya tana shiga da ɗaya Vini Junior ya ƙara ƙwallo ta biyu shikenan. Daga nan kuma ka san ƙungiya ɗaya ne za ta samu nasara a wannan wasan, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne. Vini Junior daga nan ya ɗauki abin ya mai da shi nasa shi kaɗai. Ya ɗauki wasan ya mai da shi shine ma dan shi aka shirya wasan, ko an shirya wasan domin ya ƙara haskaka kansa wa duniyan ƙwallo ne. Ya tabbatar man dalilin da ya sa ya lashe kyautar Ballon d'Or. Dan yanzu ya riga da ya lashe wannan kyauta. Yanzu kan sai dai ya harin na shekara ta 2025, dan yanzu an riga an shiga lissafin na 2025 ne. Kamar yadda Carlo Ancelotti ya bayyana, ba wai kyautar Ballon d'Or ma na 2025 bane yanzu lissafin. Rawar da yake takawa yanzu ba ita ba ne dalilin da zai sa zai karɓi wannan kyauta a ranar Litinin mai zuwa, sai dai rawar da ya taka a kakan da ta gabata ne. Kuma gashi yanzu ana tafiya na ƙara inganta kansa ne. Nan ba biyun nan fa mallam sai da ya fita, dingishi yake da ya fita saboda Vini ya riga ya gama ƙarar da shi gabaki ɗaya. Mintuna 45 na farko gaya na har tafiya yake na dariya. Amma malam da riga ta ji aka kusan minti 70 kafin ya fitar nan ɓata rai kawai ke yayi ja, saboda Vini ya riga ya gama ƙona shi, ya saka shi a wuta ya babbaka shi, ina ga maka. Abin da ya masa kenan. Kuma Vini dama maganar gaskiya a wannan gasa na cin kofin zakaru a nan ne yake nuna iyakar iyawansa wa Real Madrid ƙwarai da gaske. Saboda a wasanni 37 da Vini ya murza yanzu haka, tallafi da ya bayar da ƙwallaye da ya zira sun kai 36 a wannan gasa cikin wasanni 37. To idan baka jinjina wannan yaron ba za ka jinjina, magana ta gaskiya. Yana taka rawa, ɗaukan ƙwallo yake yanki mutum ɗaya biyu uku ya zira ƙwallo. Ɗaukan ƙwallo, ka duba ƙwallon da ya zira na uku wanda ya zira ya cire riga. Tun daga baya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real ya ɗauko wannan ƙwallon suna Nuri Sahin da mai sunansa Emre Can ɗin nan, kafin a je ko ina shi kan mai haƙura. Ya haƙura kawai sai ya shiga tsakiyar fili abin sai ya ci gaba da lallaɓawa kawai ya bar shi ya tafi har zare, billahi lazi ƙwallo na biyu ka da ya zira har zare shikenan.
Ta ukun kuma wannan ka zama kamar ya samu wata gasa gashe kaza gashashiya ne kawai, irin barin ƙarasa cinye ta ne ya karya ƙasusuwan aka wuce wajen. Amma dai wannan ɗan wasa ya taka rawar gani ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a wannan karawa da Borussia Dortmund. Kuma dama abin da ya saba kenan. In ban manta ba, a kwanakin baya baya mun ce idan babu Vinicius Junior ba Real Madrid. Shine ruhin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a halin yanzu. Ludayensa yana kan dawo, yana ganin gabansa, kuma tabbas yana taka rawar gaban hantsi. A wannan kakar muna magana da sarauniyar Real Madrid a lokacin da ake buga wannan wasa, take cewa Vini ya dawo. Nace mata Vini dama yana na ai. Dan Vini a wannan kakar bai ma tafi ko ina ba. Yawa, dan ina ga a kwanakin baya ba akwai lokacin da na yi magana a wasanni guda shida da suka gabata. Ya zara ƙwallo ko ya ba da tallafi a wasannin gabaki ɗaya. Yanzu kakan haɗa da wannan ya kai wasa bakwai kenan. A wannan kakar yanzu haka yana da ƙwallaye guda takwas a ragar ƙungiyoyi daban-daban, ya kuma zira ƙwallaye, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye biyar a wasanni 14 da ya murza. To idan baka jinjina masa ba, za ka jinjina a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a wannan mataki idan ka dubi lissafin yadda yake. Kuma tsakiyar filin nan ko magana ta gaskiya, ka gane yanzu Aurelien Tchouameni nan ya haƙuri gaskiya. Da alama kamar ya samu wurinsa abinci. Eh, yanzu Eduardo Camavinga ne rage da ya fito ya fafutuka domin ya karɓi riga a tsakiyar filin nan. Amma wannan dattijan ko da ba shi da ƙwarin da zai iya ba da abin da ake so a mintuna 90, haƙuri za a kawai a ci gaba da saka shi, yaran nan suna aiki na buga. Modric ba monita kawai ya ci gaba da buga wasa, dan yanzu shine gaskiya. Kaga Federico Valverde an dake shi a wannan gurbin lamba shida, amma ya mantar da mu kamar ma ba mu san wa Aurelien Tchouameni ba. Saboda dama shi aikin sa ne. Ya kware, duk inda zaka sa shi a tsakiyar fili shi zai baka guduma 100% kuma zai baka iya abin da zai iya bayarwa har fiye da haka ba. Magana ta gaskiya kenan yanzu a cikin sansanin Real Madrid gaskiya. Kamar da Carlo Ancelotti ya faɗa, an riga an wuce matakin gwaje-gwaje yanzu. Kawai gaskiya za a kama, tunda kuma ta yi aiki yanzu shikenan. Sai dai ana buƙatar ɗan wasan baya sai Aurelien Tchouameni shigo. Ka san ni Aurelien Tchouameni na wani, amma yana gama gaskiya ne yanzu. Da alama ya samu wurinsa abinci yanzu kam. An riga an wuce wajen kuma gaskiya a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa ƙwarai da gaske 'yan wasansa sun taka rawa 100% a mintuna 45 na biyu, sun nuna ƙwarin gwiwa, sun nuna karsashi, kuma ya zama da cewa sun gwada abubuwa daban-daban wanda hakan ya taimaka musu ƙwarai da gaske. Hasali ya kai ga matakin bayyana cewa mintuna 45 na biyu a wannan wasa shine mintuna 45 da Real Madrid ta taka wasa fiye da kowanne. Wannan shine mafi kyau da Real Madrid ta taka rawar gani a cikin sansanin ƙungiyar a wannan kakar a cikin wasanni daban-daban da ta murza. Inda ni na faɗa sai ku ce ba haka ba. Dan na ga a sansanin Real Madrid ana ƙoƙarin zuwa a yaƙi ni ma. Sai da sarkin yaƙi ya kwantar da abin ya ce ha ba za haka ba za haka ba. To ni fa aiki na a nan shine in ga maka abu yanda yake. Ba zan ga maka abin da zai sa ka ji daɗi ba kuma bayan ba haka yake ba, kuma ba zan ɓoye maka komai ba. Ina so in dinga feɗe biri har wutsiya ne ni in na tashi abin da nake kenan. Abdul Madrid duniya ce ai matsalan ka kenan, ka sai ka zo kai ta faɗan abubuwan da sai ka zo kai ta faɗan abubuwan da zaka dinga fusata ni. Wai gaskiyan a dinga matse ta ta zan matsa gaskiya. Ni abu yanda yake haka zan zo in gaya maka kai tsaye. Yawa, shi yasa ni ake rikici da ni daga kakar da ta gabata in Barcelona ne muka saka kafa wando ɗaya da su saboda ba sa ƙoƙari. Za a zo a yi ta rikici. Yanzu yan Madrid ba sa ƙoƙari, su ma mun sa kafan wando, rikici kullum. Ibrahim Ɗakin da ka ce kaza a can, a zo a kawo bayani, a sai Buhari Lawan ya zo ya ce kaza, haka dai. Na ga maka sarkin yaƙin Real Madrid ne kaɗai ya fahimci bayanin kuma ya gane cewa akwai damuwa, shi ya sani kuma ya amince da haka. Shi san Real Madrid baya yaudarar sai ɓoye gaskiya. Ni ta yadda yake burge ni kenan. Amma na ga maka rikici kawai ake buga a cikin sansanin Real Madrid a halin yanzu. Saje fulka, kai inna lillahi. Wannan saje fulka ina wannan dan tashin hankali. Kai ka bari yan Madrid ana sai a hankali, sai a hankali. Amma dai wannan wasan kan Vini Junior ya taka rawar gani ƙwarai da gaske. Mintuna 45 na biyu ba wani dogon bayani na ga maka. Vini ya mamaye ko ina, kuma irin wannan nasarar ka gane a zira maka kwallaye biyu ka warware. A mintuna 30 Madrid suka zira ƙwallo biyar, daga minti na 60 zuwa 90 suka zira kwallaye biyar a wannan wasan. Irin wannan nasarar ƙwarin gwiwa zai baka. Irin wannan nasarar dole ne farfaɗo da karsashinka, dole ne bayan bayyana maka cewar ƙwarai da gaske ya kamata ƙungiya ta ci gaba da taka rawa kuma wasan gaba za su tunkare shi da kyau. Wannan ya kasance kamar wani sharan fage ne mai kyau na tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia ta wato Barcelona gaskiya a ƙarshen mako. Madrid ta taka rawa na gani in faɗa. Yawwa, kuma irin wannan dama in kai wannan nasara dole ka samu cikakken ƙwarin gwiwa. Dole ne saboda yanayin nasaran na wannan ƙwallaye da aka warware, kuma ƙwarin gwiwa zai shiga cikin tawagar 'yan wasan ƙungiyar ko shakka babu. Idan ma akan tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid karawa da Barcelona, amma dole kuma mu jinjina Ustaz Antonio Rudiger wanda shi ma a kullum Rawar gani kawai ke taka a cikin wannan sansani. Dama matsalan ba ɓangaren tsaron baya ba ne ko kuma ɓangaren zira ƙwallo ba. Akwai 'yan wasan gaba, akwai 'yan wasan baya na tawagar farko kan akwai su, tsakiyar fili ne inda damuwan yake. Kuma na ga maka yanzu Aurelien Tchouameni ya sha zaman sa kawai. Eh, bari dai mu gani ko wannan zai tallafa musu su shawo kan kakar wasa. Bara mu je shagon Suleiman a wannan mataki mu karɓi wannan saƙo, alabashi idan mun dawo gasar ta cin kofin zakaru za mu makale mu dan matsa zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kawo maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah, idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na super 25 da 30 akwai su a wajen Suleiman din Allah ya da, idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na super 25 da kuma super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tunnel ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa, ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal, wanda yanzu a jadawalin gasar cin kofin zakaru idan ka duba za ka ga cewar Madrid tana mataki na 9, ta ɗan samu ta tsallako, wanda haka zai tallafa mata a yunkurinta na shiga jerin ƙungiyoyi 8 na farko. Amma fa 8 na farkon nan fa in ga maka rabi da kwatansu wallahi waɗannan ƙananan ƙananan da ake rinawa ne. Wallahi su ake rina, kuma da aka samu irin su Arsenal ya zama da cewa suna cika ana goga tare da su. Amma ka dubi wai a wannan kakar Aston Villa ne kaɗai ta lashe wasannin ta zuwa yanzu guda 3, take da maki 9, take zaune kuma a saman wannan teburi gabaki ɗaya. Sai Monaco ba, Monaco, Sporting Lisbon da Arsenal da ke da maki 7-7. Abin yana matuƙar bani mamaki na ga maka. Sai PSG da ke mataki na 17 maki na PSG. Yanzu da zan zuwa farkon kakan wasa in ce maka PSG ba abin da za su yi a gasar zakaru sai ba shi ya dan adawa ne, amma ka gani da ka su PSV Eindhoven ma ba sa iya dokewa. Magana ta gaskiya ne, tun wannan nasarar da suka samu da doki Girona shi kenan, iyakacin abin da suka yi kenan a ƙasar. Yanzu kawai ana ta wani kwan gaba kwan baya tashi faɗi ne a cikin sansanin PSG a ƙasar cikin gobin zakaru. Dan ma dai golin PSV nan wawa ne, ka duba ƙwallon da Achraf Hakimi ya ɗirko ta tun daga wani duniya ta zo ta wuce ta tsakanin ƙafafuwansa. Ko ni zan tura wannan ƙwallon, tsugunawa kawai za ka kama ƙwallo shikenan. Ya je kawai ya buɗe ƙafafuwansa aka zira ƙwallo a ragarsa. Kai Allah ya sauke. PSG kan shiriri ta ne dama mun sani tintini. Kisa ba mu da hankali a kansa, bayan adawa sai su ce muna musu adawa. To bayan kuma mu gaskiya muke faɗa. Allah ya kyauta. Ka san dama ita daɗin ƙwallo kenan. Kowa yana da irin yanayin da yake ganin abubuwa, kowa kuma yana da nasa ba'asin dangane da abubuwan da suke faruwa. Amma dai gaskiya guda ɗaya ce ina ga maka. Billahi lazi guda ɗaya ce tak. Sosai ma kuwa. Sarkin yaƙin Real Madrid ya ce a buƙo masa makwabta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Abin ya burge ni saboda wasan zai ɗau ɗumi tun kafin a je ko ina ma a ɓangaren magoya baya ana tafka muhawara, saboda kowa yana da ƙwarin gwiwar tunkarar wannan wasa.
Kafin sannan mu ajiye shi sai ranar Juma'a ko in ce sanyin safiyar Asabar za mu dawo kansa. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, gasar cin kofin zakaru, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta tsira da maki ita ma, wanda hakan ya sa ne lissafin da a cikin jerin ƙungiyoyi da ke da maki 7 a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan kakar. Arsenal dai a wannan wasan, Alhaji Mustapha ya ce min akwai damuwa. Kabiru direban tirela, ni kan ina yake ne? Zan kira shi da kaina, zan neme shi da kaina, da shi da Nuruddin ya kamata in nemo su da kaina ne. Kwarai ko da gaske, wataƙila Nuruddin yanzu sun koma gona wajen ganin an kwashe kayayyakin aiki, tun daga shi ruwa dai yana ɗan tafiya yana dawowa ne a wannan mataki. Amma dai a wannan kara Arsenal ta mamaye wasan gabaki ɗaya, ta haɗa damammaki da 'yan wasan da suka yi ta asara, musamman Jesus da Calafiori. Kuma ƙungiyar ta Arsenal tana yi kamar yanzu an gagar irin a ɗan kasan in an tara wuri ana so a kunna wuta, to kamar ɗan wannan hayaƙin ne kawai suke yanzu, wutan har yanzu ya gagara tashi. Ban sani ba ko rashin nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth shine abin da ya kashe wannan wutan gabaki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Dan yanzu gaskiya ba sa ɗauke da wannan wutan ko na minti guda. Ban sani ba ko rashin Martin Odegaard da Bukayo Saka ba waɗanda za su ɗan kunna wutan shine damuwa, ba masu haɗa damammakin, duk da ana haɗa damammaki gaskiya. Don lokacin da Martinelli ya zura wannan ƙwallon na tunanin yanzu kam shikenan. Arsenal ta farfaɗo kuma za ta samu nasarar nika ƙungiyar ƙwallon gaba ta Shakhtar Donetsk ta kwashi maki ukun ta cikin kwanciyar hankali. Sai abubuwa ana tafiya kawai suna ci gaba da rincaɓewa ƙwarai da gaske. Suka yi asarar damammaki kuma gashi aka samu raunuka a ƙarshe, har da kyautan bugun da kai sai mai tsaron gida ma Arsenal ɗin ta samu, amma duk da haka ta yi ɓarinsa. To kaga lissafin ya dawo sabo, duk da akwai wani gwaji da wani ɗan wasan ƙungiyar ta wato menene sunanta Shakhtar ɗin ya gwada mai tsaron ragar Arsenal David Raya, wanda mai tsaron ragar ya tura wannan ƙwallo ƙwarai da gaske, dama amfanin sa kenan. Amma ya kamata a ce Arsenal ta samu nasara a wannan wasan fiye da ƙwallo ɗaya ma gaskiya. Abin ya bani mamaki yanda na kalli abubuwan yanda suka tafi, musamman ma da aka zo ga matakin wannan barin bugun da kasi mai tsaron gida. Ban san me yasa Kai Havertz bai ɗauki wannan bugun da kasi mai tsaron gidan ya zira ba. Kuma gashi akwai tarihi akan kafaɗinsa. Tun da yana harin zira ƙwallo a cikin wasanni daban-daban a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal filin wasa na Emirates wasanni 7 kenan. Wanda zai zarce su Robin van Persie da suke kan kankan yanzu, ko in ce wannan tarihi na yanzu ka riga da ya zo ƙarshe tunda bai zira ƙwallo ba a wannan kara. Kawai ɗauki bugun da kasi mai tsaron gida ba Trossard, shi kuma ya zubar. In zaka buga ƙwallo a tsakiyar, buga ta da kyau mana malam. Trossard mutumi da ne, shi yasa bana so in wani sassoke shi a wannan matakin, kuma guda ɗaya ne kawai. Dan yana ƙoƙari gaskiya a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Amma me yasa Mikel Arteta ba zai ba da dama wa Ethan Nwaneri ya fara buga wasanni ba ne ba kam? Akwai dan Arsenal da muke magana da shi da safe. Mun wani dogon waya da wani tsohon dan Arsenal da na sani tun da irin shekara da shekarun nan, wanda shi ma taka rawar gani wajen ganin cewa an tsayar da wannan shafi akan kafafuwansa ƙwarai da gaske. Dan Arsenal ne na gani in faɗa, Sabir kenan. To shi muna magana da shi ke ce mai shi yana fahimtar abin da Arteta yake so da Nwaneri, saboda ya san halin magoya baya. Yanzu da za a saka shi ya fara wasa, idan ya kwafsa shikenan za a dawo zagin sa da suruce suruce da waye waye, to yana ƙoƙarin kare shi daga wannan abin ne. Amma kuma wani lokaci Sabir, idan har ka kalli abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin ƙungiyoyi daban-daban, jefa shi kawai a ciki. Yawwa, in ba haka ba ba zai girma ba. Wani lokaci zagi, ka san su manyan 'yan wasa sun fi so a zagi babban ɗan wasa, ya fi so wani lokacin a zagi shi, wannan shi ke ba shi ƙwarin gwiwa. Za ka ga wani lokacin an zo ana ihu wa Cristiano Ronaldo, ana masa ihun Messi, sai ya zira ƙwallaye. In ana wa Messi ihu Ronaldo, sai ya zira ƙwallaye. Duk da na san Ronaldo da Messi suna wani duniya ne a harkar ƙwallon kafa, amma misali ne. Wasu haka abin yake. Kwarai ko da gaske, amma ya kamata Ethan Nwaneri nan ya samu dama, wanda tun daga shi yanzu Mikel Arteta shi da kansa ya tabbatar da cewa babu tabbacin Bukayo Saka zai shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ya ce yana dai da fata mai kyau kuma yana sa ran ɗan wasan zai shirya, amma gaskiya a halin yanzu babu tabbas, saboda ɗan wasan har yanzu bai atisaye ba tun wannan raunin da ya samu. Maganar raunukan 'yan wasa, Alhaji Mustapha ya ce wallahi akwai matsala, yayi dariya. Yace wai alƙawarin da aka yi na ba da kyautan system a wannan shafin, ya so a ce na samu wannan nasarar, amma yanzu akwai matsala a cikin sansanin Arsenal, shine abin da ya dame shi. Ai shi ma Mubarak din ya lalube ni. Mun tattauna da shi Mubarak bana ƙwarai da gaske, mun dogon tattauna da shi dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da kuma wannan alƙawari na sai mun kulle yarjejeniya a hukumance, har so yake ma mu haɗu da shi a wannan mataki domin mu ƙara tattauna dangane da harkokin ƙwallon kafa. Kar ka damu, za mu haɗu, ai kana kusa da Bauchin Allah ya za mu tattauna ƙwarai da gaske. Mubarak bana daga jihar Yobe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bayani na gaskiya shine raunukan 'yan wasa Arsenal yana ƙara yawa ne ana tafiya yanzu. Dan kaga a wannan karawa Riccardo Calafiori ya bi sahun jerin 'yan wasa irin su Bukayo Saka da Martin Odegaard da suke cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal suna jinya. Duk da za mu yi dakon bayani kan Calafiori dan sai an duba, amma irin wannan abin da ya faru da shi din, yanda kafansa ta buɗe Anya kuwa ba akwai matsala babba ko a wannan karawa da Arsenal za ta yi Liverpool ba? Kaga yanzu babu wannan dan wasan, kuma gashi rahotanni sun tabbatar da cewa Arsenal ma ta ajiye maganar ɗaukaka ƙara kan jan katin William Saliba. Za a bar shi ya rasa karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a ranar Lahadi. To a ce ba Calafiori, babu William Saliba, in Jurrien Timber bai mulki murmure ba a ce babu shi, gashi babu Martin Odegaard, dama babu Bukayo Saka. Malam, ana maganar tawagar 'yan wasan farko mutum biyar babu su saboda raunuka da suke fama da shi. Akwai matsala gaskiya, gagarumar matsala a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Sai dai ko mu ce Allah ya kiyaye na gaba a wannan mataki a daidai lokacin da ƙungiyar take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Mikel Arteta ya bayyana cewar a yi imani da shi a wannan mataki na cewar a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Arsenal za ta fito da kayan yaki, za kuma ta yaki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ya ce a yarda da shi a wannan mataki na wannan ba'asi da bayar a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙarshen makon nan. Allah ya kai mu. A wannan mataki bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu karɓi wannan sako, alabishi idan mun dawo sai mu dangana jerin wasanni da za a murza a ranar Laraban nan, Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Dole daga kansa za mu faru kafin mu dubi karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Sparta Praha, sai kuma mu dubi karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan ta rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za mu dangana a daidai lokacin da take shirin tunkaran Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru a ranar Laraban nan. Ka san me? Wasan nan zai daɗi sosai ma ko wasan zai daɗi. Amma idan ka kasance tare da ni, idan na warware maka bayani zaka fahimci dalilin da yasa na ce maka wasan zai daɗi. Musamman idan kai irina ne wanda baka damu ba kowa ma ya samu nasara ba. Kai dai kawai ka kalli ƙwallo ka ji daɗi, saboda za a yi ruwan ƙwallo a cikin wasan. Salon jerin ƙungiyoyin guda biyu kusan ya zo ɗaya ne. Yawwa, jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda suke da tarihi mai nauyi a wannan gasa, tarihi mai ɗauke da cikakken abin wato gani a yaba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Saboda tsakanin su jerin ƙungiyoyin guda biyu akwai gasar cin kofin zakaru guda 11. Jerin ƙungiyoyin guda biyu kuma a wannan kakar duk sun fara akan matakin da ya dace gaskiya.
Hansi Flick a Bayern Munich zai koma gida, ko in ce zai karɓi bakuncin ƙungiyarsa a daidai wannan lokaci, tsohuwar ƙungiyarsa, tare da tsohon wasansa na gaba a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a shekarun da suka gabata, Robert Lewandowski, za su karɓi bakuncin ƙungiyar ta Bayern a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na wucin gadi da take fafata wannan wasa. Barcelona a wannan kakar a gida tana taka rawar gani gaskiya. Tana ba da gudunmawa 100% kuma tana gamsar da magoya ba tare da jinjina mata da ya kamata a ce dole an yi. Saboda a wannan kakar ƙungiyar ta lashe wasannin ta guda biyar duka a gida da ta fafata, kuma ta zira ƙwallaye 20, wanda abu ne na gani in faɗa a wannan mataki. Tare da habari a zira mata ƙwallaye biyu kacal a raga a jerin wasanni da ta fafata a daidai wannan lokaci guda biyar ɗin a cikin gida a daidai wannan lokaci a duka wasan da ta fafata kenan, gasar La Liga da kuma gasar cin kofin zakaru. Bayan ita ma ba barta ba, yadda Barcelona take saman teburin gasar La Liga haka take saman teburin gasar cin kofin Bundesliga. Ta lashe wasannin ta guda biyar, ta yi canjar guda biyu a cikin wasanni bakwai da ta fafata. Kuma wasanta na ƙarshe, kamar da ka sani mun yi wannan bayani na cewa ta kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Stuttgart, ta ba ta ruwa ƙwarai da gaske har da ci 4-0, inda ɗan wasanta na gaba Harry Kane ya zira ƙwallaye uku rigis a wannan kara da suka yi. A halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a wajen gida ba wai an bar ta a baya ba ne ba ita ba. A cikin wasannin da guda shida ta fafata a wajen gida a wannan kakar, ta samu nasarori a huɗu daga cikinsu, wanda hakan ya nuna maka cewar tarihin ƙungiyar ta Bayern a wajen gida na da matuƙar tasiri idan ka dubi lissafin yadda yake. To shine bayanin, gashi Robert Lewandowski na kan ganiyarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, shi ma Harry Kane yana kan ganiyarsa a cikin sansanin ƙungiyar ta Bayern. Ya zama da cewar kamar 'yan wasan gaba ne guda biyu za su yi karan batta a tsakanin su na gasan zira ƙwallaye a bangarori daban-daban a cikin wannan kara da za a yi tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu. Dan a wannan kakar Lewandowski yana kan ganiyarsa, wasannin da ya fafata wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mintuna 805 ne kacal a gasar cin kofin La Liga, ya zira ƙwallaye 12, wanda hakan yake nuna cewa duk minti 64 Lewandowski yana ɗigawa a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban. Shi ko Harry Kane a gefe guda, a wasanni guda 43 da ya murza wa Bayern Munich a gasar cin kofin Bundesliga, kasan ƙwallo nawa ci? Ƙwallo 45. Malam, akwai mayu a duniyar ƙwallon kafa, kuma Harry Kane na ɗaya daga cikin mayun da dole a jinjina musu. Abin da yasa na kawo maka duka waɗannan bayanin saboda mu yi magana salon jerin ƙungiyoyin guda biyu wanda kusan ya zo iri ɗaya ne a wannan mataki. Shi yasa na maka maganan 'yan wasan gaba. Ka san akwai abin da Turawa suke faɗa wai highline a turanci, yadda zaka ga jerin ƙungiyoyi sun tura 'yan wasan su na baya sun kai kusan tsakiyar fili, to ya zama da cewa suna tare gida kenan a can sama domin ganin cewa sun tare abokan karawa a gidansu, sun matse su, sun kuma hana su sakat. Wanda a wannan kakar wannan abu ya tallafa wa Barcelona ƙwarai da gaske, wanda na ga suna nazarin cewa ma ya kasance kusan shine mutum na 12 da yake murzawa Barcelona wasa. Dan sun samu abokan karawa a satar gida har sau 64 a ɓangaren da suka yi amfani da wannan salon a wannan kakar a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kawai. Karawansu da Sevilla ma, idan baka manta ba, an kama guda biyu. An kama guda biyu. Kwarai ko da gaske, wanda ƙungiyar ta Sevilla ta zura ƙwallaye amma duka an kashe su. To wannan yana aiki ƙwarai da gaske a cikin sansanin Barcelona. Amma kuma ba a nan bayanin ya tsaya ba, saboda ita ma bayan ɗin kusan irin abin da take amfani da shi kenan na ganin cewar takara abokan karawa. Irin abin da Vincent Kompany ya kama su kenan cikin togar su ma na su tura. Kamar yadda ka gani karawansu da suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Dinamo Zagreb da Citara, nan ma haka suke turawa su ta kai hare-hare, su ta kai hare-hare, haka suke. Amma fa kaga karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Aston Villa, inda ƙungiyar ta taka musu birki, ita ma Barcelona ka kalli karawansu da Osasuna inda ta taka musu birki, da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco. Na Osasuna ma yafi muni, saboda nan ya nuna cewa idan kana da ƴan wasan gefe da gefe masu gudu za su ba da matsala wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To kuma idan ana maganar irin wannan abu ne, akwai su 100% a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Akwai ƴan wasa Michael Olise, Serge Gnabry, Kingsley Coman, Jamal Musiala, wanda mun ga akwai alamomin tambaya dangane da shirinsa na tunkaran wannan wasa. Su ma Barcelona suna da su Lamine Yamal, Rafinha, Robert Lewandowski, duk suna da gudun da za su iya kar abokan kara. Har a tsakiyar fili akwai su Pedri wanda za su iya ba da kafafuwansu na ganin cewar an kar abokan karawa. Ansu Fati daga benci zai iya shigowa ba da tallafi, ko shi ko Pau Victor ko kuma sauran jerin 'yan wasa da Barcelona take da su irin su Dani Olmo, wanda duk in sun damu dama, har Gavi in ya samu dama akwai rawar da zai taka a wannan wasa, duk da cewar yanzu da daga rauni. Ka gane abin ai. To abin kusan ya zo kan kankan ne, wanda hakan zai kasance ƙalubale ne mai kyau ga duk wanda zai maka sharhi a wannan wasa ya ce maka ga ƙungiya guda ɗaya za ta yi nasara. Amma mu dubi littattafan tarihi.
Wanda tabbas magoya bayan Barcelona za su ji nauyi ƙwarai da gaske idan aka faɗi abubuwan da suke ɗauke a cikin littattafan tarihi tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wasannin su guda shida da suka gabata da Barcelona duka sun samu nasarori a cikin su. Hasali lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ta Barcelona ta doke Bayern Munich dan zamanin Messi, Suarez da Neymar ne. Shekara ta 2015 kenan, lokacin da suka ja su Camp Nou ɗin nan suka wulaƙanta su suka kuma ci zarafin su. Aka je can birnin Munich ma ƙungiyar ta Barcelona ta tsira da mutuncinta da dangana zagaye na gaba. Bayern Munich, idan na ga maka yawan ƙwallon da suka zira a wasanni shida da suka gabata da Barcelona sai ka ɗora hannu aka. Ƙwallaye 22 ake magana tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu wanda bayan ɗin tazara a ragar Barcelona a wasanni shida kacal da suka gabata. Takwas daga cikinsu a wasa ɗaya aka zira a shekara ta 2020 lokacin da ake fuskantar ƙalubale na annobar cutar corona. Tun wannan lokacin jerin ƙungiyoyin guda biyu ina ga sun ƙara haɗuwa ne sau biyu ƙarƙashin jagorancin menene sunansa ke Koeman ɗin nan, Ronald Koeman, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona, nan ma ƙungiyar ta Bayern ta ci zarafin Barcelona. To a wannan karawa Hansi Flick shine mutumin da ya ci Barcelona takwas a wannan lokacin. To yanzu shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona. Yana tunanin mai da martani kenan ya biya wannan ɓangaren abin da ya musu. Bara mu je shagon a daidai wannan lokaci Bala Special Suya mu karɓi wannan sako. Idan mun da za mu ɗora dangane da wannan kara, saboda akwai ba'asin shi karan kansa mai horaswa Hansi Flick tare da Rafinha a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wannan wasa.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma mu makale a wannan kara tsakanin Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Saboda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona Hansi Flick ya jinjina wa Vincent Kompany. Ya jinjina wa rawar da suke taka a wannan kakar, ya kuma gamsu cewar ƙwarai da gaske mai horaswan ya ka abubuwa daban-daban wanda su inganta lamura a cikin sansanin ƙungiyar ta Bayern ƙwarai da gaske. Dangane da maganar raunukan 'yan wasa, Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya tabbatar da cewa ya so ya amfani da 'yan wasansa na tsakiya Frenkie de Jong a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, amma ya samu wani ɗan takaitaccen matsala wanda hakan ya sa ya hutar da shi, amma ya bayyana cewa ya ji daɗi da ya kasance ya samu ɗan wasan a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich ɗin a wannan mataki. Frenkie de Jong zai matuƙar amfani wannan ƙungiyar saboda suna buƙatar gogewa gaskiya a tsakiyar fili yanzu, abin da nake gani kenan, musamman a irin wasanni masu muhimmanci karawa da ƙungiyoyi irin su Bayern da kuma Real Madrid da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Barcelona, wanda na ga magoya bayan Barcelona irin su Sani na kowa har sun shirya tunkarar wannan wasa, Salisu Duniya, yaro mai zamani, ana nan ana ci gaba da kai kawo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Amma dai za mu zuba ido kan lamarin mu ga yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, tunda na san Ahmad na Barcelona da ƙasar Algeria da su Nura Wailari. Nura Wailari, mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona duk suna nan domin tunkarar wannan wasa. Kamar yadda Rafinha na Barcelona ne bayyana, ya ce yanzu dai suna shirin doke Bayern Munich ne tukunna. In suka samu nasara ranar Alhamis sai su yi maganan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Haka lissafin yake. Kowane wasa a ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya. Mu tsallake waɗannan bayanai ƙwarai da gaske kuma mu shiga mataki na gaba. A wannan matakin, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da wato RB Leipzig a birnin wato Leipzig ɗin ta ƙasar Jamus. Kwarai ku da gaske wannan wasa ma ƙarfe 8 za a murza shi, kamar yadda Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci da za ta dangana filin wasa na Red Bull Arena domin tunkarar wannan ƙungiya ta RB Leipzig. Wanda RB Leipzig a wannan kakar gaskiya a gasar cin kofin League na wato zakaru, a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai din kenan, ya nuna cewa tana fuskantar gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Saboda Atletico ta doke ta, Juventus ta doke ta, kuma gashi a wannan mataki tana shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Amma wasannin ba su ɗimi ba kuwa, gaba ga Atletico, Juventus da Liverpool duka a jere, haba. Wannan ai sun masa tsauri da yawa. Da ya kamata a samu ne ya zama da cewa an ɗan jirkita abin, sun samu wata karamar ƙungiya a cikin lissafin, amma duk ko kwamfutan da ta shirya wannan ma gaskiya bata kyauta a RB Leipzig ba. To a wannan mataki a gasar cin kofin zakaru ba su da maki ko guda, amma a gasar Bundesliga su ne a mataki na biyu. Hasali wasannin su guda uku da suka gabata a gasar Bundesliga duka sun lashe su kai tsaye. To kaga ko akwai jan aiki kenan a gaban su idan har suna da wani aniya na ganin sun makale a wannan gasa na cin kofin zakaru. Sai dai kuma idan suna son tafiya gida ne, to wannan kan ƙofa a buɗe yake ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta samu sakamako a karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a ranar Lahadin da ya gabata, wanda sun fuskanci gwagwarmaya kan an yi gumi, amma a ƙarshe sun tsira da mutuncin su ƙwarai da gaske a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea, kuma hakan yasa sun koma saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ba wai sun taka rawar gani ba ne kamar yadda muka saba faɗa, kawai abin da zan ga maka kenan yanzu. Ba wai sun taka sun nuna iyaka, a sun bi tsira da maki uku kawai dai shi kenan. Amma Hansi Flick, wato Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool, ya gamsu da abin da ya gani, ya gamsu da rawar da suka taka, kuma hasali ma sun lashe wasanni bakwai kenan a jere a wasanni daban-daban da suka tunkara a wannan gasar. Kaga dai ko ba kuma za a ce asirin sa ribayi yawa, tun da dama harkar ƙwallo gabaki ɗaya ta ƙare akan matakin samun nasara ne. In dai ba za ka iya samun nasara ba kan to kai ai aikin banza kake. Nasara kawai ita ce a duniyar ƙwallo a halin yanzu, in ba za ka iya samu ta ba to fa tabbas sai dai ka koma gefe kai kallo. Bayani na gaskiya shine a wannan mataki a cikin wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta yi da RB Leipzig shine mai horaswa Arne Slot ya tabbatar da cewa Diogo Jota tabbas sai sun jira sun dan tantance lamarin kafin su sani shin zai iya tunkaran wannan wasa ko ba zai iya ba. Kamar da ka sani, a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya samu wuri ya kwanta, wanda sai da aka sauya shi Darwin Nunez ya buga wannan wasa. Amma dai wannan wasa dai kawai zan ce maka Liverpool za ta kwashi makin ta ne cikin kwanciyar hankali a wuce wajen kawai shikenan. Dan in ba su ɗauki maki ba ma dai abin zai bani mamaki gaskiya. Makin ma ba wai ɗaukan maki ɗaya biyu, a cikakkun maki uku shine abin da zan gama kawai dangane da wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin za ta tunkari RB Leipzig a birnin Leipzig ɗin ta ƙasar Jamus. Na fara gajiya ne ba, shi yasa bari mu dubi karawar City, mu je Chelsea da Manchester United mu karkare waɗannan bayanai ƙwarai da gaske. Saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta shirya tunkaran Sparta Praha a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, inda take yunkuri ita ma na ganin cewa ta kwashi maki 7 a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta sani cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sparta Praha ba ƙaramar ƙungiya ba ne a wannan gasa na cin kofin zakaru. Dan ka san wannan gasan kamar da faɗa ta zo da sabon salo wanda hakan ya buɗe ƙofa wa ƙananan ƙungiyoyi suna cin karensu babu baka. Wallahi ka duba ba na gaya maka saman teburi nace maka Aston Villa, Monaco da Sporting Lisbon, Arsenal ne kawai zaka cire su a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyin. Amma ya zuwa yanzu ƙananan ƙungiyoyi ne suka fi taka rawa gaskiya. To Sparta Praha ta sani dole ta jajirce dan karawa da Manchester City ba ƙaramin abu ba ne. Wasan su na ƙarshe da ya gabata City 4 ta musu da nema, ina ga maka. To sun sani Indiya suna buƙatar nasara a wannan wasa sai sun jajirce. Kamar yadda mai horar da 'yan wasan City Pep Guardiola ya bayyana cewar dole ne a wannan salo da ake na gasar cin kofin zakaru su ɗebi maki a gida. Ina ga wannan ba shi ba ne karan farko da yake faɗa haka a wannan kakar.
Ya ce wasanninsu na gida dole sai ya kasance sun doke abokan karawa. Amma kuma in ba haka ba za su fuskanci ƙalubale na shiga cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a ƙarshen wannan wasanni na wato rukuni a gasar cin kofin zakaru. Saboda ya ce wannan shine babban abin da suka mai da hankali na ganin cewa sun cimma a wannan kakar a wannan gasa na cin kofin zakaru, a cewar mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. City dai gaskiya suna taka rawa ga wani mataki a gasar cin kofin na zakaru ta nahiyar Turai a wannan kakar, har ma da gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da ya zama da cewar ƙungiyoyi sun riga sun samu lamban wayansu, duk lokacin da suka buga sai sun ɗauka, saboda ana zira musu ƙwallaye sosai sosai. Rabon su da su fafata wasa fa a gasar Premier ba a zira musu ƙwallo ba tun karawansu na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayan nan har yanzu duk wasa idan suka buga sai an ci su. A gasar cin kofin zakaru dai sun yi canjaras da Inter Milan, sun je wajen gida wasan su na biyu sun doke Slovan Bratislava. Yanzu ga Sparta Praha da ya kamata su taka rawa su samu maki kawai shine. Yawa ya kamata kawai, duk da ƙungiyar ita ma ta wato Sparta Praha gwagwarmaya suke a cikin gida, amma a gasar cin kofin zakaru, ko in ce gwagwarmaya suke yi a gasar ta cin kofin zakaru, amma a cikin gida rawar gani suke taka. Dan na ga maka su ma dai ƙungiyar ta Sparta Praha dai to wasannin su guda huɗu da suka buga dai su ma duka an zira musu kwallaye gaskiya, wanda hakan zai nuna maka cewa ba su dakatar da Manchester City na hana mata zira ƙwallo, wanda ita ma City kwallaye ake zira mata yanzu na ga maka kamar yadda na ga maka rabon su da su fafata wasa ba tare da an zira musu ƙwallo ba tun karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea a gasar ajin Premier. A gasar zakaru wasan su na farko da Inter babu ƙwallo, karawansu na biyu da Slovan ma ba a zira musu ƙwallo ba. Kaga abin mamaki. Mai horas da 'yan wasan Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa a wannan mataki har yanzu Kevin De Bruyne bai kammala murmurewa ba. Don haka kuma sun cire shi a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sparta Praha, ba zai buga ba. Ya bayyana cewa ba zai iya gaya mana shin wani lokaci ne ɗan wasan zai dawo ba, amma dai yana buƙatar ɗan takaitaccen lokaci kafin ya karkare murmurewarsa ya kuma da fagen daga a ci gaba da kai ka da shi. Dan mai horaswan ya bayyana cewa yanzu fa Kevin ba shekararsa 22 ba ne, a'a. Dole komai sai an lallaba, sai ya samu kansa a wani mataki mai kyau kafin ya iya dawo fagen daga ya nuna iyakar iyawansa. Kuma bayanin dama haka yake gaskiya. In dai kana da nagarta kuma shekaru sun ja, dole ne a lallaba ka, saboda ya zama da cewa duk lokacin da ka da ka ba da cikakkiyar gudunmawa da ake so ka bayar, shine dalilin da yasa aka jira ka. Ba a san mai horaswa Pep Guardiola kenan na Manchester City dangane da dan wasansa na gaba, ko ce dan wasansa na tsakiya fitacce Kevin De Bruyne. Dangane da Kyle Walker, ya tabbatar da cewa Kyle Walker ya samu rauni a hutun wasannin ƙasashe da aka tafi, shine dalilin da yasa bai dawo ba har yanzu, kuma ya bayyana cewa dan wasan shi ma bai isa ya ce ga lokacin da zai ɗauka yana jinya ba. Amma dai babu shi a karawa da Sparta Praha kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Kazalika a gefe guda Oscar Bobb, shi ma mai horaswa Pep Guardiola ya tabbatar da cewa suna tsammanin dawowarsa a watan Janairu ko watan Fabrairun shekara ta 2025 domin ya zama da cewar ya da an ci gaba da fafutuka da shi a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City a gasanni daban-daban da ƙungiyar take murza'a. Mu ajiye waɗannan bayanai dangane da City ko a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kafin mu karkare ta a filin wasa na Old Trafford, sansanin Manchester United. An bayyana cewar yanzu haka akwai mutane da suke jin cewa akwai waɗanda za su zo daga ƙasar Saudi Arabia domin su sayi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ko Liverpool. Suna harin sayan ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi a wannan gasa. Kuma harin su ya ƙare ne gabaki ɗaya kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ko Chelsea a wannan mataki. Kasar rikicin Chelsea yanzu ba ya shiru kwana biyu kamar sun sulhunta tsakaninsu. Sun gane cewa rikici ba shi ba ne mafita a gare su, sun ajiye maganar rikici a gefe gabaki ɗaya. Sun manta da duk wani abu mai suna rikici ma yanzu. Sun koma kallon Chelsea, ko dan Chelsea sun fara ƙoƙari ne, Todd Boehly ya haƙura, shi ma Balin ya haƙura, shi kenan. An raba juna asiri an wuce wajen, shi ne ba mu sani ba. To shine dai suna gasar nakasassu, mu ajiye su waje gasar gajiyayyu. Manchester United wanda tawagar 'yan wasan da suke shirin danganawa ƙasar Turkiya domin tunkarar Jose Mourinho da ƙungiyarsa. Ai a bincike bincike na ma na gano cewa ashe na tuno ashe Fred yana nan a cikin sansanin Fenerbahce, za su tunkari Fred da Jose Mourinho ne ba. To ka san karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto sun fuskanci ƙalubale na jinkiri har na awanni 2 kafin su dangana ƙasar Portugal domin shirin tunkarar wannan wasa saboda munin yanayi, wanda hakan yasa ba su tafi akan lokacin da suka tsara ba, sai da suka je sun jira abubuwa suka dan sauya. To ita ma hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai a yunkurinta na ganin cewa ta nuna ita wato hukuma ne mai adalci. Eh, ƙwarai da gaske sun ƙara ba Manchester United dama na ƙarin awa guda domin ganin cewa sun gana da manema labarai. Mai horar da ita ya gana da manema labarai a birnin Istanbul da ƙasar Turkiya.
Wanda hakan ya zo ne sakamakon cewar ana so a tausaya United na fuskantar ƙalubale da take ci gaba da na danganawa ƙasashe daban-daban domin tunkarar wasanni. Dan an bayyana cewar gana da manema labarai ɗin Ten Hag ma da zai ba ma a filin wasa na ƙungiyar ta Fenerbahce zai a wannan ba, a hotel ɗin United ɗin inda za ta zauna. A nan za su gana da manema labarai domin ganin cewa an sauƙaƙa musu abubuwa yanda ya kamata don su kasance a mataki mai kyau domin shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fenerbahce a wannan gasa na cin kofin Europa da ake shirin fafata shi a ranar Alhamis mai zuwa. Allah ya kai mu. Ten Hag da mutanensa su manya ba ni kan ina manya manya ya tafiya ne ko ina je ne, oho, ko an riƙe shi a ofis ne ko amarya ne ta ɓoye shi, sai Allah. Tunda muka fafata da shi kan Alex Ferguson shikenan ya gane cewa ba zan taɓa yarda da maganarsa ba ne. Shine kawai magana. Amma dai gashi yanzu an ce wai kun tuntuɓi Xavi har sau biyu a 'yan watannin da suka gabata. Ko za ka kawo shi ne? Ko ku kawo shi ya iya gasar liƙa na cikin gida. Ha ha ya. Wallahi Xavi in ya zo da gudu zai fita a guje ce ya bar Manchester. Ɗan Manchester ƙarshe zafi. A Barcelona ma ya ƙare da wannan uban matsin lambar nasu balle a United. United rikici ne ba? Wallahi United rikici ne ina ga amma dai Allah kyauta kawai. Shine kawai abin da zan gama wannan mataki. Kuma a daidai wannan lokaci ma zan tabbatar maka da cewar na ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Kuma muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.